Girmamawa da Allah ya azurta shi da shi, wanda dukkan wannan ya jawo ne irin ma'amalar da ake yi. Ba tare ɓata lokaci ba, saboda lokaci ya ja, za mu kira Malam Tukur Moriki domin ya zo ya buɗe wannan taro da addu'a. Akramakallah, bismillah. To.
An zo za a fara.
Zai ba Suleiman. Yawa.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. من أسماء الله الحسنى العزيز. Muna roƙon Al'azizu daraja mu da Allah ya ƙara mana daraja. Muna tawassuli da Alƙur'ani da ƙaunar mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan daraja da ɗan uwan mai samu, Allah ya riƙe masa ita. Allah ya kare daga sharrin shaidan. Allah ya kare daga sharrin son zuciya. Yanda Allah ya daraja shi a duniya, Allah ya daraja shi a lahira. Man arada minkum al-izzata falyudi al-aziz. Guri bai kware ba, dukkan mai neman ɗaukaka ya nema gurin Allah. Allah ka ɗaukaka mu duniya da lahira. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa tiba'an li sunnati nabiyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma ahina muslimina wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihina ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. ذلك فضل من الله وكفى بالله عليما وكفى بالله نصيرا وكفى بالله شهيدا وكفى بالله وكيلا. اللهم لا تدعنا طرفة عين. اللهم لا تدعنا طرفة عين. اللهم لا تدعنا طرفة عين. إن تركت بنا فلا حول بنا ولا قوة إلا بك برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا ليس لنا إلا كعون فعون على هذا الزمان. اللهم أنت أمرتنا بدعائك فدعوناك كما أمرتنا. اللهم استجب دعاءنا. اللهم لا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri malam. Kafin mu ci gaba, za a gabatar da national anthem. Saboda haka muna roƙon masu girma a yanzu, ba tare da lokaci, muna roƙon masu girma, za a gabatar da national anthem. Saboda haka bismillah. Waya ko mai a tashi, za a yi national anthem.
Nigeria, we hail thee, our dear native land. No tribe and tongue may differ, in brotherhood we stand. Nigerians all are proud to serve our sovereign motherland. Our flag shall be the symbol that truth and justice reign. In peace our battle and this we count as gain. To hand to our children a banner without stain. O God of all creation, grant peace upon request. Help us to build a nation where no man is oppressed. And so with peace and plenty, Nigeria may be blessed.
Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Alhamdulillah, a wannan zama namu mai albarka, kafin mai girma Excellency Dr. Malam Ibrahim Khalil, wanda shine zai shugabanci wannan taro mai albarka, kafin ƙarasowarsa, za mu ɗan yi amfani da wannan dama domin mu sanar da management na Hisba, duk da sun sani kuma su ne ƙashin bayan wannan taron gabaki ɗaya, mu sanar da su irin baƙin da suka halarci wannan waje mai albarka. Da farko, mai girma ban kwamanda, akwai Sheikh Ibrahim Khalil Excellency yana tare da mu a wannan waje. Akramakallahu, a gaisa da jama'a. Masha Allah. Na biyu, akwai babanmu, malaminmu, Malam Abba Koki, shi ma yana wannan waje mai albarka. Na uku, akwai malaminmu kuma shugabanmu, Malam Abubakar Kandahar, shi ma yana wannan waje mai albarka. Akwai babban tsohon babban kwamanda, malami a wannan jiha mai albarka kuma shugabanmu, Profesa Malam Ibrahim Mai Bushara, shi ma yana wannan waje mai albarka. Akwai mai girma DG, shi ma yana wannan waje mai albarka. Akwai ƙashin bayan wannan harkar, shi ma Malam Dr. Mujahid, yana wannan waje mai albarka. Akwai babban kwamandan Hisba na wannan waje mai albarka, Dr. Khadija Sagir, ita ma tana wannan waje mai albarka. Akwai ACP Ibrahim Jauro, wakilin kwamishinan 'yan sanda, shi ma yana wannan waje mai albarka. Akwai SA na Hisba, shi ma Malam Ismail Mika'il, shi ma yana wannan waje mai albarka. A hankali a hankali, kamar yadda kowa ya sani, akwai ACGs na hukumar Hisba suna nan a wannan waje, mai girma kwamanda. Akwai OC OC da chief chief, akwai daraktoci na hukumar Hisba, su ma suna wannan waje. Akwai malamai daga sassa daban-daban na jami'o'i na wannan jiha mai albarka, su ma suna wannan. Akwai wakilin VC na Bayero University, shi ma yana wannan waje mai albarka. Muna fata Allah ya sa albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira shugaban taro, Excellency Malam Ibrahim Khalil, malaminmu, shugabanmu, domin ya gabatar jawabinsa.
Bismillahir wace ce take wannan ciki? To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alal hakika, duk lokacin da, kamar yadda mutanen Kanada suke cewa, duk lokacin da aka ce yi abu kaza, to yi. Su mutane sun san me yasa suka ce ka yi. Duk lokacin da wasu mutane suka tunanin su karrama ka, to sai ka karɓi wannan karramawar, saboda su suka san me yasa suka su karrama ka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, idan aka baka wuri ka zauna, ka karɓa ka zauna, Allah ne girmama ka. To za ka za mu yi godiya ga Allah iri-iri wadda take ba za ta kare ba. Babban godiya da za mu yi wa Allah da muka zama 'yan Najeriya. Wannan godiya ce da ba za mu iya biyan ta ba, da Allah ya zaɓe mu muka zama 'yan Najeriya. Sannan kuma godiya wadda take muhimmiya ga kowane musulmi, zamansa musulmi. Kuma wannan karramawa da aka yi wa ɗan uwanmu a wannan jami'a ta Ɗan Fodiyo, ya same ta ne saboda addini, kuma saboda musulunci, kuma saboda aikin musulunci, kuma saboda gwagwarmayar da yake yi akan addinin musulunci. Da haka wannan karramawa ce ta addini, kuma ita ce karramawa mafificiya bayan karramawa da yi masa na zamansa ɗan Najeriya. Sannan kuma a matsayinsa na malami, a matsayinsa na shugaban Hisba, a matsayinsa na mai da'awa, to wannan karramawa ce ga duk wani malami a ko'ina yake a faɗin duniya. Ba kawai malamin addini ba, har malamin boko, har kowane irin malami na kowane fanni, saboda ilimi aka karrama shi, kuma ilimi girmama shi wajibi ne. Domin ta duniya ba ta iya ginuwa sai da ilimi da kuɗi da kuma ɗan adam da kuma shugabanci. Da haka wannan alheri da ya samu ɗan uwanmu abin alfaharinmu ne, abin murna ne da jin daɗi. Sai dai kawai wani bashi ne aka bamu kuma aka bashi, domin duran da aka karrama ka, to an baka wani bashi muhimmi wanda yake da wahalar biya, domin bashi ne da yake takura ka, yake tsare ka, yake hana maka rayuwa irin wanda kake so, yake tilasta ka yin wata rayuwa saboda wannan bashi.
Duk lokacin da Allah ya karrama ka ko da ya karrama ka, aiki ne. Shine Bahaushe ke cewa kowa ya so ka ya wahalshe ka, kowa ya ƙi ka kuma ya hutashe ka. Haka muna fata wannan karramawa da aka yi wa a Sheikh Malam Kwamanda Aminu Ibrahim Daurawa, wanda aka ba shi karramawa ta digiri, to wannan karramawa ce ta musamman, kuma karramawa ce da jami'a ta yi masa domin cancanta da dacewa, domin jami'a fage ne na ilimi, ba a yin abu da ka ba kuma a yin abu babu tsari ko babu hankali a ciki. Kuma cibiyar ilimi ba sama da cibiyar jami'a. Da haka muna taya shi murna, muna godiya ga Allah. Kuma wannan karramawa ta mu ce gaba ɗaya, kuma bashin da aka ɗora masa mu ma yana kanmu biyan wannan bashi, kuma wajibi ne kowannenmu ya san haka. Kuma ku ma'aikatan Hizba ma'aikata ne wanda yake daman aiki ne na sa kai, aiki ne na sallamawa rayuwa, abin da ake cewa sacrifice. Rayuwa ce da mutum zai zama ya yi ta don ƙasarsa, don al'ummarsa, babu ruwansa da kowane irin ɓangare. Rayuwa ce ta kowa da kowa. Zaka muna fata wannan alheri da ya samu ɗan uwanmu zai dawwama da samun wani alheri bayan wani alheri. Kuma wannan alheri ne wanda yake mu 'yan Najeriya karramawa ce gare mu, kuma mu musulmi karramawa ce gare mu, kuma mu 'yan arewa karramawa ce gare mu. Sannan kuma musamman su malamai su aka karrama domin ɗan uwansu aka karrama, kuma wajibi ne mu taya shi murna. Amma shi kuma wajibi ne a kansa ya zama mai tawalu'u fiye da da, saboda duran da aka karrama ka to sai kai tawalu. Ba ina nufin fa ya sa riga da faci ba, ba kuma ina nufin kar ya sa riga mai tsada ba, ba kuma ina nufin kar ya shiga mota mai daraja ba, ba kuma ina nufin ya zauna da talauci ba. A'a, cewa zuciyarsa koyaushe ta dinga jin cewar karramawar Allah ce kuma bashi ne a kansa. Na gode. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar. Alhamdulillah, Excellency Dr. Malam Ibrahim Khalil, Allah ya saka da alheri. Kafin mu ci gaba, kafin zuwa muƙaddashin babban kwamanda Sheikh Dr. Mujahid Aminuddin, akwai 'yan uwa wa'anda suka halarci wannan waje mai albarka. Akwai Professor Rabi Sa'id, wakili daga Jami'ar Bayero, wakilin BC. Akwai tsohon kwamanda DC, tsohon Deputy Commander DCG Malam Aliyu Aliyu, yana wannan waje mai albarka. Akwai DCG Barista Nabahani Usman, shi ma yana wannan waje mai albarka. Akwai SSA Baban Usama, yan gwagwarmayar Hizba, shi ma yana wannan waje mai albarka. Akwai SSA na Hizba Abdullahi Muhammad Sani, shi ma yana wannan waje mai albarka. Dax na Hizba da tawagarsa, su ma duk suna wannan waje mai albarka. Akwai ƙani shakiki Malam Mahmud, ƙani da babban kwamanda, shi ma muna tare da shi a wannan waje mai albarka. Akwai zonal commandant na NAPTIP, shi ma Abdullahi Babale, yana wannan waje mai albarka. A hankali za mu ci da gaba da recognizing ɗin wanda Allah ya kawo su. Muna roƙon mai girma muƙaddashin babban kwamanda Dr. Mujahid Aminuddin zai zo ya gabatar da makasudin taro.
إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ba miƙa godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk manya-manyan jama'a da suka zo wajen nan, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuh. Farko zan fara da miƙa godiya da mai girma gwamnan jihar Kano, wanda ya tsaya babu dare babu rana Yana ba wa hukumar Hisba gudunmawa, especially Commander General. Ranar da muka je a nuna masa wannan takarda mai albarka, takarda mai kima, takarda mai daraja, ana taron majalisar zartarwa haka ya cire ta, ya tsaye da ita, ya ce sai an fara yin magana da malam, an sanya albarka, an sanya alkhairi. Na biyu, jagora, Allah ya saka masa alkhairi, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma shugaban taro, shehin malami kuma Excellency Sheikh Ibrahim Khalil, wanda shine yake shugabantar wannan taro mai albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Babban malaminmu Sheikh Koki da Sheikh Kandahar, mai girma DG na Hisba, masu girma tsofaffin shugabannin Hisba, tun da Kwamanda Janar Profesa Mai Bushira, tun daga DCG DCG da muke nan da su, tun daga SSA SSA na Hisba da muke nan da su, manya-manyan shugabannin jami'an tsaro da suke nan gaba ɗaya, manya-manyan daraktocinmu na Hisba, manya-manyan ACGs ɗinmu da OCs ɗinmu, da duk wannan Hisba, da duk wanda ya zo wannan taro mai albarka na taya murna, na hoho juna, na nuna soyayya, in ya ji daɗin zuwa ya ce Allahu Akbar. In ya ji daɗin zuwa ya ce Allahu Akbar. Wannan shine kankanin taro wanda za mu yi mai girma Kwamanda Janar. Gashi kwamanda kuma gashi general, gashi shehin malami kuma gashi imamu, gashi dokta kuma gashi profesa, kuma gashi field marshal a Sheikh Imam Muhammad Al-Amin Ibrahim Daurawa. Duk wanda ya ga wannan mukami da aka bashi ya san in akwai gaba da cancanta to ya kai ta. Wannan initiative ne na Hisba Family, wanda Hisba Family ɗin nan shi ya kafa ta, shi ya shirya ta, shi ya nusar da ita, shi ya ajiye ta. Ita ce ta shirya wannan ƙwarya-ƙwaryen taro, wanda wannan taro shine na uku wanda aka masa. Na farko Sakwatawa suka riga mu yi, na biyu kuma tawalu'unsa da aka ce a masa sai ya ce a kai shi wajen tsintattun yara, yara da suke da garamba, a nan aka je aka yi wannan walima mai albarka. Wannan kuma muka yi kusa, muka yi wayo, muka yi sauri, muka fauce, muka yi overtaking. Irin wannan abubuwa idan sun faru ga mumuni, lallai za ka yi abu biyu. Na farko, ka taya shi murna. Na biyu kuma, ka ƙara ingiza shi ka mai jaje. Irin wannan kullum idan aka ce, suna cewa idan aka baka irin wannan daraja da wannan ɗaukaka, to takalifun ne la tashrif, ƙarin nauyi ne. Wannan ko mu shaidan mu ce babban kwamanda janar ya yi abin da ya fi wannan. Mutanen da yake ciyarwa ba za ka yi irgawa ba, mutanen da ya ba matsuguni ba za ka yi irgawa ba, taimakon da yake wa 'yan Hisba ba za ka iya taimakawa ba, agajin da yake wa 'yan Hisba ba za ka irgawa ba. Kai ka zo mutanen gari, hanya ce da yake kanta yan shekara 40. Su kuma abin da ya fi burge mu, wannan makaranta mai albarka ta ɗauko malaman Najeriya da limamai, ta irga su, ta duba su, ta cancare su, ta ɗaga su, ta musu gwaji, ta musu ma'auni, sai ta ga wanda ya fi dacewa da wannan doctorate degree shine Commander General. Me yasa aka bashi? Saboda wasatiyarsa, ya tsaya akan tsakiya, moderate, wanda kullum addu'a da muke yi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa albarka. Magabata, Allah ya ji kansu. Yanda aka zo taron nan lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum rahmatullah.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alheri da waɗannan gwalagwalai na bayanai da mai girma mukaddashin babban kwamanda yi. Yanzu mun samu labarin halartar Profesa Abubakar Jakada daga Jami'ar Bayero, shi ma yana wannan waje mai albarka. Akwai Malam Ali Ali na Abba. To, a Provost Legal, sorry, kai ka ce ba ku ɗauka daidai ba. Eh, ku je sai ku gyara. Provost Legal shi ma yana wannan waje mai albarka. Commissioner 1 na hukumar shari'a, Malam Ali Dan Abba, shi ma yana na hukumar zakka da yana wannan waje. Shari'a commissioner. Alhamdulillah, ba tare ba lokaci ba, Za mu gayyaci muƙaddashiyar babban kwamanda ɓangaren mata, za ta yi jawabinta na Allah sanya alheri. Bismillah, bismillah, bismillah. Ki za ki jawabi. Jawabi. Remarks.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على ذي العقل الحكيم والمنطق السليم، سيدنا ونبينا وشفيعنا سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، أنا ما زلنا نبذل شكرنا أو شكري الجزيل لهذه الأمة الذين جاءوا إلى هذه الحفلة الكريمة القيمة، ونحن نقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بهذه الأمة. أما بالنسبة جانب النسوة، نحن نفتخر بهذا الإمام وبهذا المنصب الذي وجد في تلك الجامعة، جامعة سوكوتو. نحن نفتخر بهذه الشهادة لأن هذه الشهادة قد زادت منصب والدرجة لهذا الإمام، كونه أستاذ والشيخ وقائد الأولى الذي ليس كمثله في هذا البلاد. ولذلك نفتخر بهذه الشهادة كما أقول لكم. الحمد لله، muna farin ciki ƙwarai ɓangaren mata da wannan shahada da wannan shugaba namu ya samu, domin mun riga mun san wannan shahada shahada ce da ta ƙara wa ilimi ƙima. Larabawa suna cewa kullu izz lam yu'akkiduhu bi ilmin wa ila zillin ya'ud. Wannan shahada an ba da ita a inda ta dace, domin an ba wa ma'abota abin. Kuma mun riga mun sani cewa duk inda shugaba yake, labudda an yakuna musaiɗaran, dole ya zamo mai kima da saiɗara akan dukkanin waɗanda yake shugabanta. Hakika wannan shahada kusan ita ce ta farko da aka fara bawa manyan malamanmu na Kano. Muna alfahari ƙwarai da gaske da ta zo ta hukumar Hizba a hannun wannan abqariyul ustaz allazi alla wa nahala minhu jammun gafir min alfarafisati wadda ka'ira wal fa'izina bi shahadat al mukhtalifa fi shatta al mayadin. Saboda haka, alhamdulillah, ɓangaren mu mata mun riga mun sani Malam Sheikh Imam Daurawa shine fitilan mu, shine mai haska mu, shine mai nema wa mata 'yancinsu ta hanyar hurriya ta Musulunci wadda Allah da annabinsa suka yadda da ita. Kuma ina ƙara gode wannan ustazi doktor, wannan ustazi namu babba, yadda yake ƙoƙarin yaƙi da ƙungiyoyi masu da'awan cewa suna maganin cin zarafin mata ta hanyar son shigo da wasu bayanai marasa fa'ida. Kullum malam ƙoƙarinsa yaƙi da waɗannan ƙungiyoyin 'yan Samowa da 'yan LGBTQ, wanda abin da yake ƙoƙari shine mace ta samu hurriya wacce bata fita daga ƙa'idar Musulunci ba. Muna gode wa Allah da ya bamu wannan bajimin malami mai kare haƙƙin mata ta hanyar addinin Musulunci, mai kau da baɗala wadda take ta kowane janibi, musamman janibin waɗannan Turawa na yamma wanda suke kitsa baki da wasu daga cikin Musulmi wanda ba tsoron Allah a tare da su. Malam baya kallon abin duniya, baya karɓar kowane irin tayi nasu inda ya tabbatar ƙungiya tana da alaƙa da wani abu da zai taɓa addinin Musulunci. A takaitaccen wannan bayani na shigo da wannan magana ne saboda al'umma mu ƙara zage dantse wajen yaƙar irin waɗannan ƙungiyoyi, kamar yadda babban kwamandan mu Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya samu wannan doktora, yake yi lailan wa naharan, domin su Yahudawa kullum ƙoƙarin fito da abubuwa suke mara kyau. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haka kadari midallah.
Allahu Akbar, Allah ya saka da alheri. Akwai sako na musamman, akwai ciyaman ɗin hukumar Hisba, Malam Shaishai Mai Hula, Ya aiko da uzuri, ya fito zai taho nan wajen. Sai kuma akwai shaƙiƙin shi da ya rasa a Kiru, kuma ya ba da wasici da ya masa sallah. Saboda haka ya kasance a can, ya ce kuma yana tare da wannan waje. Allah ya sa albarka. Akwai Malam Umar Yusuf Faki, shi ma muna tare da shi a wannan wajen. Na'am, hello, Allahu akbar. Akwai professor, akwai barista kace, akwai Barista Muhammad Awwal Mubarak Yakasai, wanda wakili ne daga Jami'ar Fuduma, wato ta Dutsen Ma, shi ma yana tare da mu a wannan waje. Kuma akwai award da ya zo da shi a madadin Jami'ar Dutsen Ma wanda zai gabatar da malam. Akwai Usaini Yakubu Yakasai Rano, da wanda ya wakilci Sheikh Abdullahi Pakistan, wanda shi ma ya koshi. Ba tare ba lokaci ba, saboda zafi, a za mu gayyaci babanmu, malaminmu, Malam Abba Koki, domin ya sa wannan taro albarka. Akramakallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, wanda ya zamanto aka aini watan karrama ɗan uwanmu, wanda mafi yawanci ana miƙa wannan aini karramawar ga masu ilimin muka na sana'a, amma ba a juya kan masu ilimin addini, alhalin kuma ilimin addini shine kashin bayan ainihin rayuwar dukkanin al'ummar musulmi. Don haka aini a wannan karan bayarwa shi sa ta zamanto bayarwa ce wacce take aini ta dace, wanda aka ba wanda yake hidima. Watakil kafin wannan lokacin, ni dai wanda nake iya tunawa an bawa aini Sheikh Malam Nasiru Kabara, aini waton Allah ya masa rahama. Tun daga wannan lokacin ba na jin an ba wa wani malami na buzu ko mai karantar da addini wanda aini watan ba zancen shahada yake ba, zancen kawai menene za ka yi domin aini watan ka sauke nauyin da Allah ya dora ma, shine ka san ilimin, ka kuma karantar da al'umma, ka kirawo shi. To wannan ya faranta mana zuciya ƙwarai da gaske. Wannan jami'a, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sa sauran jami'o'i aini su ci gaba da koyi da irin wannan aini waton karramawar. Shi ko malam, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan karramawar ta zama aini sanadiyya da sila na alkhairi gare shi, da ƙara zabura da tsara mutuncin ainihi waton karantarwa ta addinin musulunci, da kuma ƙara miƙewa ya ci gaba da yi. Ma'ana ba cewar an kai magaryar tukawa ba, daman ba a zuwa magaryar tukawa, aini watan wa abudu rabbaka ne hatta ya tiyakal yaqin. Aini watan mu sai dai in mutum ya koma ga Allah sannan sai hakura. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin wannan wanda suka shirya wannan taro, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, akramakallah, shugaba uba, Allah ya saka da alheri. A wannan bigire mai albarka, ina so in sanar da wannan gida mai albarka akwai award wanda aka shirya. Akwai award wanda management tun daga kan DG, DCG, DCGs sun shirya award za su gabatar da malam. Akwai award daga Jami'ar Dutsen Ma, akwai award daga Hisba Family.
Chairman, na Hisba award da asa DG, DCG, akwai chairman.
Akwai ciyaman a ciki. Sannan muna ƙara sanar cewa akwai ɗan uwa, yaya, Malam Bashir Ibrahim Daurawa tare da ɗan uwansa Mamuda Ibrahim Daurawa. Akwai 'ya'yansa, Malam Usama, shi ma yana wannan wajen mai albarka. Akwai Malam Uzaifa, shi ma yana wannan waje mai albarka, da kuma sauran dangi. Akwai Malam Sagir Usman Darma, chairman na Governing Council Zamzam Foundation, shi ma yana wannan waje mai albarka. A wannan bigire Za mu gayyaci babanmu, shugabanmu, Malam Abubakar Kanda, domin ya sa albarka a wannan zama mai albarka. Akramakallah.
الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا ما تعاقب الغدو والآصال. أما بعد, ba tare da dogon protocol ba, masu girma manyan baki, musamman jagora na wannan zama, Sheikh Malam Khalifa Ibrahim, Excellency Star Ibrahim Khalil, shugaban taro, manyan malamanmu Sheikh Abba Adam Koki, masu girma Farfesa Malam Ibrahim Mai Bushira, sauran malamai, jagora wanda muka haɗu wannan taro don taya farin cikinmu gaba ɗaya ga wannan ɗan uwa namu, a mai girma babban kumanda, Honorable Excellency ƙasurgumin kumanda, Shehe Malam Ibrahim Aminu Ibrahim Daurawa, tare da sauran dukkan manyan malamai da alarammomi da farfesosi da limamai da malamai masu karantarwa a makarantu daban-daban da sauran al'umma da almajirai irina da 'yan jarida da sauran masu ɗauke-ɗauke, amma na hoton taro ba wayoyin masu taro ba. Ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka, kamar yadda dukkanmu a matsayinmu na musulmi muka sani, ƙololuwar kujera ta daraja da alfarma cikin wannan al'umma ita ce kujerar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kujera Manzon Allah ya gadar da ita ga waɗansu daga cikin al'ummarsa. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce, "Al'ulama'u warasatul anbiya", malamai su ne magada annabawa. Babu shakka shi mai girma kumanda yana daga cikin wanda ya samu gadon wannan kujera. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya ƙara masa tagomashi da samun jagoranci na hukumar Hisba, wanda hukumar Hisba hukuma ce mai albarka cikin musamman wannan al'umma tamu a wannan gari namu mai albarka, ta yadda ba dare ba rana take shiga da fice domin wato ta ga ta kawar da dukkan wata baɗala ta zahiri da ta baɗini wadda za ta gurɓata rayuwar al'umma da hankulansu da tunaninsu. Babu shakka ba ƙaramin aiki ba ne wannan, wanda wannan hukuma bayan jagorancin shi kumanda ya samu mataimaka zakakurai irin su Dr. Mujahid Aminuddin, irin su mai girma DG na wannan hukuma, Malam Abba Sufi, da sauran mataimaka jagorori cikin wannan al'umma, wanda ana tsaye ba dare ba rana, wanda ba abin da za mu yi mu iya biyan su, sai dai mu yi musu kyawawan addu'o'i na fatan alkhairi da kuma sake kira ga mai girma gwamnan Kano cewa ya tsaya ya sake duban wannan hukuma ta Hisba da ƙara ba ta gudunmawa da duk abin da take buƙata, ta yadda wannan aiki nata zai tsayi sosai, wanda ake yin sa ba dare ba rana. Aiki ne na alkhairi, aiki ne wanda Allah yake so, aiki ne na raya al'umma, aiki ne na tsabtace al'umma, aiki ne na tsabtace addinin Musulunci. Don haka muna farin ciki da ƙara godiya da samun wannan girmamawa da Allah ya bai wannan ɗan uwa namu, wanda girmamawa ce ba tasa shi kaɗai ba ko iyalinsa ko abokai ko aminai, Ta al'umma ce ga baki ɗaya. Don haka sai dai mu ƙara yi masa wasiya, mu ce a ƙara jajircewa cikin dukkan ayyukan da ake na yau da kullum, ana yi ba dare ba rana. Kuma mun san wannan society namu, har kullum idan aka ce ga aikinka, to mutane za a iya ɗaukowa har wanda ba nakan ba ma a ɗora maka, a ce kuma sai ka yi, kuma kana yi ma ana ganin laifinka, bare kuma ka ce ba za ka yi ba. Don haka muke ƙara ba shi haƙuri da jajircewa da kuma yi masa fatan alkhairi gare shi da wannan hukuma tasa da wannan jiha tamu gabaki ɗaya da al'umma. Da wannan nake godiya da cewa kuma haza ma indi wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara danƙon zumunci. Akwai babban malami a wannan jiha mai albarka, Malam Umar Sani Fage, ya aiko da uzurinsa saboda yana ƙasa mai tsarki. Akwai tsohon kwamandan Hizba, Dr. Harun Ibn Sina, ya turo Malam Bashir domin ya wakilce shi, shi ma yana wannan waje mai albarka. Akwai tsohon kwamandan Hizba, DCG Dr. Zara'u Muhammad, ita ma tana wannan waje mai albarka, ta aiko da uzuri. Yanzu ba tare da lokaci ba, za mu gayyaci tsohon kwamanda Dr. Ibrahim Mai Bushra. Mu yi kabbara mu ce Allahu Akbar. Professor Ibrahim Mu'azzam Mai Bushra, akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, shugabanni manya-manya, malamai, farofesoshi, daktoci, 'yan uwana 'yan Hisba gabaki ɗaya, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sani wannan rana ce mai girma a wajenmu, a wajen ɗan Hisba, a wajen malamai, a wajen 'yan da'awa, a wajen duk wanda yake harka addinin Musulunci. Muna murna da ita, muna farin ciki da wannan rana, kuma muna gode wa Jami'ar Sokoto wacce ta yi wannan tunani mai alkhairi da albarka. Amma har da haka ina cewa martaba da Allah ya biwa Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ni a ra'ayina Malamin Daurawa shine ya karrama Jami'ar Sokoto da karɓar digirinsu. Duk wanda Allah ya bashi karama, girma na ilimi na addinin Musulunci, kuma ya tsaya yana gwagwarmaya kamar da malami ne ke yi ba dare babu rana, to ba na tsammani akwai wata karama kuma da za a yi masa sama da wannan. Duk abin da aka bashi, kowane irin daraja ce, koma baya take da ta Allah. Saboda haka ni a nawa ra'ayi, Sokoto University, Allah ya saka musu da alkhairi. Manzo da cewa man asda ilaikum al-ma'rufa fa kafi'u, duk wanda ya kawo muku alkhairi ku saka masa. To sun kawo mana alkhairi ga dan uwanmu, sun kawo mana gare mu gaba ɗaya, Allah ya saka musu alkhairi. Sannan dan uwanmu ya girmama su, shi ma ya karɓi wannan alkhairi, ya karɓi wannan albarka. Allah ya yi musu albarka ga baki ɗayansu. Ya wa Sokoto da suka girmama malam, suka girmama mu gabaki ɗaya, sannan kuma yi wa malam albarka da ya karɓi wannan girmamawa da aka yi masa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya iya masa, Allah ya masa jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Dr. Professor, Allah ya saka da alheri. Akwai uzuri daga shehu malaminmu Sheikh Abdulwahab Abdallah, amma ya turo wakili. Za mu gayyaci wa'anda wakilai da suka zo daga jami'a. Za mu fara daga Jami'ar Bayero. Za mu gayyaci Professor Rabiu Sa'ad domin shi ma ya sa albarka a wannan taro. Akramakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ‘Yan uwa mahalarta wannan zama, zama ne na walima da taya murna ga ɗan uwa a gwagwarmaya, Dr. Imam Muhammad Al-Amin Ibrahim Daurawa, wanda kamar yadda na gaya wa, ko da yake ina wakiltar shugaba na Jami'ar Bayero, Profesa Haruna Musa, wanda bai samu damar halitta ba saboda dalilai na ayyuka irin na ofis ɗinsa. Saboda haka yana taya murna kuma yana farin ciki ga Shehi Malam Imam Dr. Muhammad Amin Ibrahim Daurawa bisa karramawar da Jami'ar Shehu Usman Ɗan Fodiyo da ke a Sokoto ta yi masa na girmama shi da digirin doctorate na girmamawa. Ina so mutane su san bambanci tsakanin Jami'ar Sokoto da Jami'ar Shehu Usman Dan Fodiyo. Akwai Jami'ar Sokoto daban, akwai kuma Jami'ar Usman Dan Fodiyo da ke a Sokoto, wadda ita ce ta yi wannan karramawa ga ɗan uwa. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ga wannan karramawa da aka yi masa, kuma Allah ya ƙarfafi gwiwarsa, ya dafa masa cikin aikin da'awa da yake yi. Allah ya karrama shi da ikhlasi da ƙabuli da yarda da kuma kuɓuta. Haka kuma sauran 'yan uwa masu harkar da'awa, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nisanta mu da zamewa, ya yi mana kyautar ikhlasi, ya yi mana gamdakatar da yardarsa da tabbata a kan hanyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Professor, Allah ya saka da alheri. Akwai wani ne? Kuna ruɗa na ba hasko mana. Akwai Professor Kurawa, Vice Chancellor na Northwest University, in yana kusa ya zo shi ma ya sa albarka a wannan taro. Professor hasko mana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin shugaban Jami'ar Northwest University Kano, Professor Mutari Atiku Kurawa, wanda bai sami dama halartar wannan taro ba saboda waɗansu ayyuka da suka fito da safe. So ya turo ni na wakilce shi na taya malam da masoya da 'yan uwa da abokan arziki murna dangane da wannan digirin girmamawa da malam ya samu, wanda ina daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron a Sokoto, wanda ya tura ni na wakilce shi, shi ma baya ƙasa, ya yi tafiya zuwa ƙasar waje. So ya ce na isar da saƙonsa kan cewa uzurrurruka ne suka hana shi samun halartar na farko da kuma wannan. Saboda haka yana taya malam murna, ya ne masa fatan alheri, kuma da cewar sun riga mu. Mun so a ce dai malaman da suke a Kano, a ce akalla ƙasar mu ne, wanda mun yi niyya a wannan convocation da muka yi kan cewa a dudduba waɗanda ya kamata. To Allah cikin ikonsa kuma dai Sokoto sun riga mu, amma insha Allah dai muna gaba da su. Insha Allah za mu duba waɗanda za a daɗa yi wa nan gaba. Muna taya malam murna, Allah ya sa ci gaba da kuma taimaka addinin Musulunci da Musulmi. Wanda na san malam ba tun a yau ba, akwai abokaina da dama wanda muka zauna muka karatu a waje, in mun zo hutu sukan ce a neman musu kaset na Tambaya Mabuɗin Ilimi da sauran kasussuka wanda zan siya a nan Gadon Ƙaya ko inda dai aka samu kasussunan nan a tura musu. Wasu su da dama yanzu profesoshi ne a jami'o'i kala daban-daban. Saboda haka gudunmuwar da malaman Musulunci suke bayarwa ba wani abu ba ne da za a ce ba a san shi ba. Kusan jami'o'i sun sani, kuma ana taimakawa sosai dangane da wannan aiki. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka alheri. Barista Mubarak Awal Yakasai, Director Legal Services daga Fuduma, in yana kusa shi ma sai matso domin ya sa albarka a wannan taro mai albarka. Barista, bismillah.
أعوذ بالله من السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban taro, Malam Ibrahim Khalil, da sauran duka manya-manyan malamai da suke wannan wuri, gami da malam da ake yi wa wannan walima domin nuna farin ciki da wata ɗaukaka da Allah ya bashi, da kuma mai gidana Barista Nabahani Usman, da sauran duka mahalarta wannan wuri, ne mana fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni na zo a madadin shugaban riko na Jami'ar Dutsin-Ma, Professor Aminu Ado, wanda ya so ya kasance a wannan wuri domin wannan taya murna, to amma saboda yanayi na ayyuka ya sa bai iya samun zuwa ba. Akwai abu guda ɗaya da nake so mahalarta wannan taro su sani, shine kasancewar mu a wannan guri, mu ma'aikatan Jami'ar Dutsin-Ma, ba abu ne na mamaki ba, duba da tsohuwar alaƙa da take tsakanin malam da shi tsohon VC na wannan makaranta, Professor Armaya'u Hamisu Bichi, wanda ga Dr. Ajiya nan zai mun shaida. Lokacin da muka samu sanarwar gayyata domin convocation na Sokoto, ni na ce wa VC, na ce to VC, Sokoto sun riga mu, domin mu muke da wannan aniyar ƙwarai, ga duba da alaƙa da take tsakanin malam da Professor Bichi. Tabbas mu da muke tare da shi mun san akwai ta. Kuma ko yanzu a ƙurarren lokaci na kira shi, na ce masa acting VC ya aike ni domin wakilce shi taro, sai ce min a'a, to ai wannan taro ba za a yi shi babu ni ba. Kuma malam ya gaya min cewar shi ma yana nan hanya yana tafe. Da na yi aniyar ma in bari sai ya zo ya mika saƙon da kansa, amma ya ce babu komai, in mika a madadinsa. Saboda haka a madadin shi shugaban rikon, Professor Aminu Ado, da hukumar gudanarwa ta wannan makaranta, da sauran ɗalibai da duka ma'aikata na wannan makaranta, muna mika fatan alkhairi da murnar mu bisa wannan girmamawa da aka yi na Jami'ar Sokoto suka yi malam. Gami da haka kuma shi mai shugaban riko, Professor Aminu Ado, ya haɗo mu da takarda cewar mu zo mu bayar kamar yadda yake bisa al'ada ta jami'a irin wannan ya zama record. Mun bayar, an yi acknowledging, kuma za mu je mu ajiye. Kuma muna fata malam, duk da Sokoto sun bayar, idan Dutsin-Ma sun zo sun yi kira, malam ba zai ce ya gaji ba. Da fatan malam zai ban ɗan minti ɗaya in karanta takardar da muke tare da ita. Dear Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa, letter of congratulations on behalf of the Council, Senate, Management, staff and student of Federal University Dutsin-Ma, we extend our warmest congratulations on the award of the honorary degree of Doctor of Letters D. Little Honorary Causa by Usman Danfodio University, Kano. This distinction recognizes your outstanding contribution to humanity, nationally and internationally. We celebrate your achievement and wish you continued success. Masha Allah, wala. Da saka da alkhairi.
Masha Allah, ga takarda nan daga Jami'ar Fuduma Federal University Dutsin-Ma, ana gabatarwa da mai girma babban kwamanda ita. Muna godiya, Allah kuma ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka. Gashi nan ana gaisa da malam da wakilin Jami'ar Dutsin-Ma da ke Kalma. Ga Dr. Ajiya, dama shi ma ɗan gida ne a wajen, ya zo shi ma da a miƙa wannan takarda da shi. Kafin mu gayyato masu ba da award, za mu roƙi ɗaya daga cikin shaƙiƙan malam, wato Mahmud Ibrahim Daurawa, shi ma ya sa albarka a madadin familin malam. Bismillah.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga manyan baƙi da shauran al'umma da kuma ita wannan hukuma ta Hisba bisa karamcin da suka yi wa malam ɗan uwanmu wajen haɗa wannan walima domin samun digiri na girmamawa na dakta da Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ta bashi. To wannan abu ne wanda ya shafi dukkan al'ummar da suke jihar Kano, ba.
Ba wai iya family na gidan Malam Ibrahim mai tafsiri ba. Dukkan al'ummar suke jihar Kano, wannan karamcin su aka yi wa. Domin malam ba na mutum ɗaya ba ne, na kowa da kowa ne. Muna wa kowa godiya, Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai garkuwan hafizai na mahaddata Alkur'ani, shi Yusuf Hamza da tawagarsa suna wannan waje mai albarka. Yanzu lokaci ne da za a miƙa wa mai girma babban kwamanda na Hizba, a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, award. Da farko zan gayyaci Malam Mujahid domin ya gabatar da wannan bayanai na award. Akramakallah.
Shine na farko ko?
Na kuma.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saboda lokaci, ina roƙon alfarmar mai girma Darakta Janar na Hisba, Alhaji Abba Sufi, ya taso. Wannan award ɗin da za mu bayar na management na Hisba gaba ɗaya, tun daga shugaban Hisba Sheikh Shehi Shehi da Darakta Janar na Hisba Alhaji Abba Sufi da DCG Women ta Hisba da kuma duk 'yan Hisba gaba ɗaya, don wannan award sunansa Tona Maina.
Wannan award kenan da management na hukumar Hisba.
Abinda aka rubuta a jikin wannan award din shine faqul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ga mai girma babban darakta zai ce wani abu kafin a miƙa.
Ai akwai jawabi na.
Wai na miƙa ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma babban kwamanda, wannan abokan aiki ne na hukumar Hisba wanda muka yi zama da kai na jin daɗi, aka ga cancantar a baka award na wannan aiki da muke yi na amru bil ma'ruf. Muka ƙoƙari gaba ɗayan mu. Wannan award ce daga jami'an Hisba da gaba ɗaya 'yan Hisbar jihar Kano, mutum 12,000 da management ɗin Hisba da duk ma'aikata, aka girmama wannan babban kwamanda namu da wannan babbar lamba ta yabo. Bismillahir rahmanir rahim.
Allahu akbar, Allah ya saka alheri. Wannan award kenan daga management na hukumar Hisba wanda sai gabatar da mai girma ban komanda. Akwai award na Hisba family wanda su ma za su gabatar da babban komanda, wanda ta hannun Dr. Jamil Ajiya. Bismillah, Dr.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan kyauta ce ta ɗaukacin dakarun Hizba na jihar Kano. Kuma kasancewar tsohon babban kwamanda yana wannan wuri, Professor Ibrahim Mu'azzam Mai Bushra, za mu roƙe shi ya taya mu ba da wannan kyauta wajen shi babban kwamanda. Wannan Hizba Family ƙungiya ce ta yin Hizba ga baki ɗaya da take kira ga da take tabbatar da haɗin kai da 'yan uwantaka tsakanin 'yan Hizba. A madadinmu za mu bawa mai girma Professor ya gabatar da wannan kyauta, kasancewar ya yi ta ƙoƙarin 'yan Hizba su samu haɗin kai da ƙaunar juna lokacin da yake nan, kuma babban kwamanda na yanzu ya zo ya ɗora kai.
Ba Malam Musa Sagir shi ma shi ne wannan allo ɗan kauce ga kuma yana kallon wannan allon an ɗan gyara kaɗan. Akwai allo ga ya can tsaye wanda Malam Nura ne shi ma ya wannan ya dan daɗaɗa maka da daɗaɗa mana gabaki ɗaya. Allah ya saka da alheri.
A ƙarshe za mu mai girma kuma zuwa karanto su sauka sauka za mu yi karanto karanto
Ina takardar?
Akwai baki da karanta
Yawwa, akwai baki na mata daga suka zo daga wannan guri. Akwai Hajiya Hauwa Isa, wacce ita ce MD ta ARTV. Akwai kuma Hajiya Binta Musa Bintoto, wacce ita ce SA Women Affairs, kuma sannan ita ce Women Leader ta Kwankwasiya ta jihar Kano baki ɗaya. Akwai Hajiya Aisha Idris, wacce ita ce SA ta gwamna akan food security. Wannan su ne wanda suka shigo daga ɓangaren mata.
Malam Sharfadi, da Allah koma a zauna. Malam Sharfadi, in kana kusa, bismillah, domin ka rena mana waƙoƙin da kai mana alƙawari. Malam Sharfadi, Malam Sharfadi.
Akwai award na mata da aka yi.
Ba komai in ana. Eh, akwai award da aka yi na ɓangaren mata, yana kan hanya, da izinin Allah ya zai karaso daga DCG da cikakken iko. Malam Sharfadi, Malam Sharfadi, ina Malam Sharfadi? So bismillah, Malam Sharfadi.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Muna ta yin murna, kwamanda, muna ta yin murna, muna ta yin murna, kwamanda, muna ta yin murna, kwamanda, muna ta yin murna, kwamanda. Da fari na yi addu'a, Allah ya ban sa'a, kuyo ta ba fara'a, waƙar ta yin murna, kwamanda. Malam Nasiru, babu amshi, kuma kuna hira a nan. Wali a zo a yi mun amshi. Muna ta yin murna, kwamanda. Da fari na yi addu'a, kwaman Allah ya ban sa'a, na yau ta ni fara'a, waƙar ta yin murna, kwamanda. Muna ta yin murna. Na gaida manzanmu, babban masoyinmu, da 'yan gida namu, da sahabai da ba sa yin saranda. Yaushe kwatar Hizba, duk inda ka duba, yau na cikin haiba da walwala ba farfaganda.
Muna ta yin murna, kwamanda.
Allahu ya ba mu mai so da ƙaunar mu, Ibn Ibrahimu Aminu Daurawa, kwamanda.
Muna ta yin murna, kwamanda.
Ɗan Fodiyo ba Siti fatai duba ga shugaban Hizba, ta girmama shi da ba shi shaida.
Muna ta yin murna, kwamanda.
Yau ka zamo dakta, ka ƙara yin rata. Malam, muna fata, fata na alhairi, kwamanda.
Muna ta yin murna, kwamanda.
Mai martaba sarki da isa faga mulki, aka faɗa wa madaki, ana ta yin murna, kwamanda.
Muna ta yin murna, kwamanda.
Sannu da zuwa CG, Allah ya sa kaji, Allah ya sa kaji. Sannu da zuwa CG, Allah ya sa kaji. Yau ga mu ga DG Sufi yana murna, kwamanda.
Muna ta yin murna, kwamanda.
Ga mujahidini Anna'ibu Sani, Dakta na addini, shi ma yana murna, kwamanda.
Kwamanda. Muna ta yin murna, kwamanda.
DC Woman gata, Khadija ‘yar gata, Binti Sagir fata, Allah ya dafa ma, kwamanda.
Kwamanda. Kwamanda. Kwamanda. Muna ta yin murna, kwamanda.
Allahu kai duba ga family Hizba, ka bar mu kan turba.
Kwamanda. Kwamanda. Kwamanda.
Muna ta murna mun kwamanda.
Muna ta yin murna,
Ta sababin saba fata, ta sababin saba waifa, gwamna ya yi jawabai fa, da gina ofisoshi fa, aka ba mu zakka fa, kuma ya ba mu shinkafa, tallafin marayu fa, da kekunan guragu fa, babu rana da awa fa, ga burodi kullum fa, kuma mu sha karatu fa, har mu kai su mame fa.
Kwamanda.
Allah riƙa babban kwamanda.
Muna ta yin
Murna, kwamanda. Allah ya saka da alheri. Kafin wakilin CP ya zo ya jawabinsa, mai girma babban kwamanda yana ta cewa a yi wa dakarun Hizba, musamman ACGs, OC OC, chief chief, ga kuma bayan Allah kwamandojin Hizba da ƙananan hukumomi ga 44. Mai girma kwamanda, sun zo wannan waje, ba su dubi nisa ba, su dubi komai ba, don su taya ka murna kuma su taya hukumar Hizba murna. Allah kuma ya saka alheri. Mai girma ban kwamanda, akwai tsohon DCG Ops, Malam Aliyu Aliyu, ya ce a bashi ko da minti 2 ne, akwai waƙa da ya shirya zai yi. Akramakallah, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jawabi da mai girma babban kwamanda yayi na da ba tsoho ba, Professor Ibrahim Mu'azzam Saminu Usra, na goyi bayan da abin da ya faɗa. Kawai ni zan faɗi kalmomi ne, wato da aka bani waɗan invitation ɗin ne, to sai na rubuta wasu kalmomi na in haɗa da su in zo da shi nan wajen. Saboda haka ba su da yawa. Na sa wa wannan 'yan kalmomi sunansu babban kwamanda. Sai nake cewa muna gode Allahu sarki ɗaya da shi ya yi dare kana yi safiya. Muna yin salati ga manzo Habibu da shi ne fashu gaban anbiya, da alu sahabu na ƙara a beti da masu biyar su akan shirya. A yau familin mu na Hizbar Kano sun yi kiran mu gaba ki ɗaya da sauran jama'a da mu mu haɗu da dangi da bare fa ba wariya. Mu zo taya murna ga babban kwamanda na Hizbar Kano kafatan bai ɗaya. Shi ne Aminu fadan kusani ɗan Ibrahim na Daura wuya. Akan jami'ar nan ta Ɗan Fodiyo ta karrama shi idan duniya. Ta ce, amshi dokta na letters riƙe, muna jinjina maka mun godiya. Ta ɗora ƙwarya a gurbi na ta, ta ɗora ƙwarya a gurbi na ta, ta hau ɗaram ba batun zamiya. Mai ilimi ne kaza ga hazaƙa akan wa'azi ba batun gajiya, da tafsir na ƙur'an hadisi duka yayo fasara ka ji gangariya. Fagen da'awa duka ba shi da gefe kaza fatawa amsa du tambaya. Kullum ka gan shi ya kawo ya kai cikin hidima baya jin gajiya.
Duk jama'a sun yi shaida gare a hali na kirki da bin gaskiya. Kaza malamai har da almajirai suna ta yabansa gaba ki ɗaya. Ina 'yan Hizba da su 'yan gari na birni da ƙauyensu ba ragiya. Ku zo mu taru mar jinjina, mu mar addu'a ya gama lafiya. Ni Ali zan tsaya don ku ji, da fatan ku koma gida lafiya.
Allahu Akbar. Ai za ku gaisa. Tashi ku gaisa.
Allahu Akbar. Jama'a, da Allah a ƙara haƙuri. Akwai jawabin mai girma babban kwamanda da zai yi, akwai jawabin mai girma DG da zai yi, akwai jawabin mai girma wakilin 'yan sanda insha Allah. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyaci wakilin CP domin ya sa albarka. Ranka yi, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. The chief celebrant, who happened to be my own elder brother from a different mother, but he do not know, and I know him for long. It is my own singular honor and pleasure to meet him here, though I am here to stand proxy on behalf of the Commissioner of Police, Kano State Command, Dr. Ibrahim Bakori, PhD, and the person who is standing here for the Commissioner of Police is ACP Ibrahim Jauro, the new area commander, Kano Metropolitan. The Commissioner of Police directed me to be here personally to join you, your entire family and the family of Hisbah, and the good people of Kano, to join you in commemorating this noble and precious award given to you by one of our prestigious university, Usman Dan Fodio University, Sokoto. It is my own fervent prayer, sir, and that of the entire management and staff of Kano State Police Command, to say, may the Almighty Allah continue to be with you. May the Almighty Allah continue to protect you. May the Almighty Allah continue to give you more knowledge and wisdom in order to steer the activities of our Islamic affairs. Just as I have told you, I have been following you for long. Years upon years, I'm from Adamawa State. So when I saw you coming here, it gladdened my heart. I said, yes, I am at the right place. The person I had been looking for long to hear his voice over the GSM, I have the opportunity of meeting him physically one by one on one today. So I am here as your immediate younger brother, and I have the intention of even seeing you personally. And I decided to make it known so that by the time you see a letter from my office trying to come and see my elder brother, I hope there is not going to be too much protocol. At this note, I wish to say that may the Almighty Allah guide you, protect you in all ramifications. Thank you very much. God bless you, sir. Thank you, sir.
Allahu Akbar. Alhamdulillah, wannan wakilin mai girma CP kenan a wannan bigire da ya wannan jawabi. Ba tare da ɓata lokaci ba, saboda magariba ta karato, za mu gayyaci mai girma babban kwamanda wanda aka yi wannan taron da shi, wanda 'yan Hizba da sauran malaman Kano suka taru a nan domin su taya shi murna. Mai girma babban kwamanda, bismillah.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna 28 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1445, wanda ya zo 20 ga watan 9, 2025. Abin da zan faɗa abu biyar ne. Na farko, godiya ga Allah. Na biyu, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, godiya ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na huɗu, godiya ga 'yan Hisba baki ɗaya, da na Kano da na ko'ina a Najeriya. Shugabannin Hisba da suka Gabata ba a cewa tsohon shugaban Hizba. Yanzu shi Profesa Mai Bushira ba tsohon kwamandan Hizba ba ne, shugaban Hizba na da, haka ake cewa, saboda in kaje zaka ga sunayen mu a jere wanda suka riƙe Hizba a tarihin ta mutum biyar ne. Akwai Dr. Aminu Din Abubakar, Allah ji kansa, baban Dr. Mujahid, shi ya riƙe Hizba tana kwamiti. Akwai Dr. Yahaya Faruk Cedi, shi ne ya riƙe shi ya riƙe Hizba a matsayin kwamanda na farko na hukumar Hizba. Daga shi sai Profesa Mai Bushira ya zo ya riƙe Hizba. Daga nan sai Dr. Ibn Sina, Haruna Ibn Sina ya zo ya riƙe Hizba, sai kuma ni na zo na riƙe Hizba. To ni ne na yi sau uku, shi yasa aka bi jin sunana. Na yi shekara 4 wancan, na kuma yin shekara 4 yanzu, kuma yin shekara 2. Muna fata Allah Ta'ala ya sa albarka ga 'yan Hizba da Hizba baki ɗaya. Wannan Hizba Family da muka ƙirƙira don ta sada zumunta ne tsakanin 'yan Hizba na da da na yanzu. In ka taɓa shiga aikin Hizba, to baka gama Hizba ba. Ko ina kake ɗan Hizba ne. Yanzu Ali Ali ɗan Hizba ne, Malam Ali Ali ɗan Hizba ne, Profesa Mai Bushira ɗan Hizba ne. Duk waɗanda suka taɓa yin jagoranci a Hizba, ko suka yi shugabanci a Hizba, ko suka zama 'yan Hizba, har ma mun kafa a cikin familin nan, duk wanda ya rasu ɗan Hizba, to ɗaukan nauyin iyalansa da taimaka musu su yi karatu su yi ilimi yana kan 'yan Hizba. Da wanda su ƙarfinsu ya ƙare, da waɗanda suka samu rauni, in dai ka taɓa yin aikin Hizba daga lokacin da aka kafa ta shekara ta 2000 zuwa yau shekara 25, to muna nemo, kwanan da muka yi taro muka nemo 'ya'yan 'yan Hizba waɗanda suka rasu a tsawon wannan lokaci, aka zo aka musu kyaututtuka, kuma aka tabbatar kowannensu yana zuwa makaranta domin aikin Hizba ya ɗaure a cikin gidan. Sannan da yawa wasu da suka rasu mun ɗauki 'ya'yansu, wasu mun ɗauki matansu, wasu ɗauki 'yan uwansu, su ma su zo su ci gaba da aikin Hizba, domin ka shiga Hizba gidanka ma ya zama gidan 'yan Hizba. To muka yi tunanin a saka su a ciki. Haka muna godiya ga wannan. Sannan na ƙarshe, muna godiya da duk wanda ya samu daman halatta wannan guri, musamman shi His Excellency Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai ta arewacin Najeriya, wanda shine ya zama shugaban taro. Sheikh, muna godiya, Allah saka da alheri. Sannan ga Sheikh Abba Adam Koki, wanda sama da shekara 30 muna tare ana ta wannan aiki na da'awa a matsayin su ne shugabanninmu. Muna godiya, Sheikh Abba Adam Koki. Sannan ga Sheikh Kandahar, Sheikh Kandahar, wuta bisa wuta, dambu mai wuta biyu. Saboda haka da an ce Kandahar da ma an san me yake faruwa. Sheikh Abubakar Kandahar, muna godiya da irin gudunmawar da kake ba addini da gudunmawar da kake ba mu na shawarwari. Allah saka maka da alheri. Sannan a wato shi Dr. Ali Ali, wanda su suka fara riƙe Hisba, bayan sun gama ne muka zo, kuma tunda muka shigo duk abin da ya gani a waje wanda ya kamata a ƙarfafa gwiwa ko a yi gyara, Malam Ali Ali baya gwiwa baya, Dr. Ali Ali baya wato ƙasa a gwiwa wajen kawo mana shawara. Allah saka ma da alheri. Haka Profesa Mai Bushira, shi ma aikinsa kenan. Ga kuma a wakilci daga jami'an wato a BUK, wanda aka shi BC ya ga ya tura mana profesa ya zo ya wakilce shi. Profesa, muna godiya, a gaya wa BC mun gode sosai da shawarwari da nasiha da kai, Allah saka da alheri. Akwai zumunta mai ƙarfi tsakanin Hisba da Jami'an Bayero ta karatu, ta aiki, ta shawara, ta seminar da makamantansu. Hakanan kuma muna godiya Profesa Kurawa da ya turo mana Profesa Tijjani. Muna gode maka, Allah saka da alheri da ka wakilce shi a wannan guri. Sannan muna godiya ga Profesa Ahmad Murtala, na hango shi, saurayin profesa ko matashin profesa, har yanzu bai furfura ba duk karatun nan da ya, har yanzu ba furfura ko ɗaya. Ban ce kana fenti ba, amma abin da nake cewa shine Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ƙara shekaru. Wakilin CP, muna godiya, Allah ya saka da alheri. A gaya wa CP mun gode sosai, Allah ya ƙara zumunta. An san yadda alaƙar mu take da hukumar 'yan sanda da aikin Hizba na jihar Kano, muna samun ƙarfin gwiwa sosai, Allah ya saka da alheri. SA na Hizba, sabon SA da kuma SA SA na da, duk gashi sun zo. Ga sabon SA nan, ga kuma ɗaya SA, ga ɗaya SA waɗanda suke na da, duk sun zo, su ma muna musu godiya, Allah saka da alheri. Sannan ga MD ta CTB, MD muna godiya, Allah saka da alheri. Ga SA SA ta ina? Women Enlightenment, to muna godiya. Food security, to kin ga abincin nan da mun ci. Sannan muna godiya ga shugaban hukumar wato zakka da hubusi ta jihar Kano. Wataƙila kafin mu tashi ma za a raba mana zakka insha Allah ta'ala. Za kowa buɗe jihunsa Ga zakka a zaune. Sannan ina godiya ga 'yan uwa da abokan arziki. Ga yayanmu nan ya zo, shi kaɗai dama ya rage mana a cikin yayannin, Alhaji Bashir Ibrahim, da kuma ɗan autanmu gashi can a baya, Muhammad Mahmud Ibrahim Daura, shi da ɗan autanmu a gidanmu wanda suka rage, da kuma sauran 'yan uwa da suka zo, su Alhaji Bashir Darma da 'ya'ya, na hango Huzaifa, na hango Usama da sauransu. Ga Dr. Muhammad can, Abdullahi Muhammad daga Jami'an Bayero, wanda su suke kula, ga Dr. Faki, ga Dr. Sagir Usman, ga alarammominmu nan gangaren kumfi gwanaye, wane gwanaye cike falshakku, an sha fari, an sha baki, an karya takarda an yi rubutu, an karya harshe an yi karatu. Alarammomi, muna godiya, Allah saka muku da alheri. Allah albarkaci wannan tilawa ta ku, ya zaunar da ita dandaran daren daren kam. A ci gaba da rubuta Qur'ani, a ci gaba da tilawa, a ci gaba da addu'a, ƙasa ta zauna lafiya. Muna godiya ga Dr. Aisar da yawancin ɗan Indiya da ke kusa da shi. Muna muku godiya Ahmad, da sauran dukkan baki da suka zo. Duk na hango ku gaba ɗaya, ba zan iya kiran sunan ku gaba ɗaya ba, amma duk muna muku addu'a, muna muku fatan alheri. DG wanda ka jagoranci wannan tun daga nan har zuwa can, muna maka godiya DG Hajiya, Allah ƙara mata lafiya. Sannan kuma Dr. Mujahideen Aminu Din Abubakar, dama kai gidanku gidan karatu ne. Dokta, da shi muka yi wannan gwagwarmaya ta Hizba, wanda girma gwamna ya ga cewa bayan Allah ya wa dakta rasuwa, cewa ga wani daktan an samu a gidansa, ya zo ya tsawo kujeransa. Dokta, muna godiya yadda kake kulawa da wannan aiki, Allah ya ma albarka ya tabbatar da mu. Dakta Hadiza, Allahu akbar. Dakta Hadiza, na baki a baya saboda sai an gama da kowa, sai a nuna irin martabar da mata suke da shi, a nuna irin matsayin da mata suke da shi, a duba irin kimar da mata suke da shi, a duba irin abubuwan da mata suke da shi na musamman. Saboda haka Dakta Hadiza, muna godiya da jajircewa da ke kula, kin zama uwar mata 'yan Hizba, ba su tarbiya, ki kula da su da makamantansu. Mata 'yan Hizba waɗanda suka zo, DCs da ACGs da na da da na yanzu, dukan ku muna muku godiya. Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah mai da kowa gida lafiya. Kwamandojinmu na local government 44, ba zan manta da ku ba, na hango ku, na hango su daga cikin ku. Muna muku godiya yadda ake tattauna ake Hizba. Allah ya dawamar da shi, ya sa albarka a ciki. Allah ya sa Hizba mu zo mu gadar da ita ga 'ya'yanmu da jikokinmu. Musulunci ci gaba da ɗaukaka, a ci gaba da tarbiyya, a ci gaba da rubutu, a ci gaba da karatu, a ci gaba da ɗaukaka musulunci. Allah ya saka kowa da alheri, ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Yanzu za mu gayyaci mai girma DG domin zai mana jawabi godiya a madadin hukumar Hizba. Mai girma DG.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma shugaban taro a Sheikh Excellency Malam Ibrahim Khalil, a babban kwamanda na Hisba, wanda a yau shi muka taru zama domin mu taya shi murna ta wannan digirin girmamawa da Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ta bashi, babban malami, shugaban majalisar ta'awun, Sheikh Malam Abba Koki, sauran manyan baƙi da suke akan wannan tebur mai alfarma, ina mana sauran jami'a, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna godiya akan duk wanda ya samu damar halarta wannan guri domin taya mu murna da wannan digirin girmamawa da aka bawa babban malaminmu, babban shugabanmu, Kwamanda Sheikh Muhammad Dr. Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa. Muna godiya a gar kowa da kowa, Allah mai da kowa gida lafiya. Godiya ta musamman ga shi Commissioner of Police da ya turo. Muna godiya, Commissioner of Police ya tura wakilci har garin Sokoto, ya tura Deputy Commissioner of Police Shika, wanda ya je har Sokoto, tare da shi muka je, tare da shi muka dawo. Wannan ya nuna kulawa ta musamman da kuma kyakkyawar aiki da ke tsakaninmu da 'yan sanda. Daman aikin Hisba aiki ne wanda muna taimakawa sauran jami'an tsaro. Alhamdulillahi, Commissioner of Police ya nuna kyakkyawar alaƙa da muke tafiya tare da 'yan sanda da hukumar Hisba, ba a samun cin karo da juna. A wakilin Commissioner of Police, muna roƙonka da ka isa mana da godiyarmu gurin mai girma Commissioner of Police. Sauran shugabannin jami'o'i da suke zo wannan guri, duk muna godiya a gare ku. Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Mai girma MD ta CTV, Hajiya Hauwa, muna godiya sosai. Muna kuma bara a wannan wuri, program da ake yi na tallar aikin Hisba, muna so a ci gaba da yin program faɗakar da al'umma aikace-aikace da hukumar Hisba take yi. Muna roƙon wannan wuri a ARTV, a kwamishina na zakka Dr. Ali Quraish, muna godiya a gare ka. Akwai kwamishina, chairman na Shari'a Commission, wanda shi ma Malam Ali Amara Ali Dan Abba ya tafi daga wannan ya nemi uzuri. Duk muna godiya a gare ku gabaki ɗaya. Babban liman Sheikh Imam Kandahar, muna godiya a gare ka, ya riga kowa zuwa a gurin nan, muna godiya a gare shi, Allah ya saka da alkhairi. Nake nuna masa cewa ɗan uwansa yanzu nan ya rubutu yau da safen nan a shafinsa na Facebook, ya yi masa bayani cewa ba wa ba ne ba, daman Bahaushe ya ce babban uba ne. Yanzu ya ce da shi shine mahaifinsu yanzu a madadin mahaifinsu. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya. Malam Bashir Ibrahim Daurawa, kai ma yanzu malam ya yi bayani cewa kai ne babban su, saboda kai ma kai ne baba yanzu a gurin su gaba ɗaya. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya. Akwai hukumar NAPTIP, wanda su ma muna aikace-aikace tsakanin hukumar Hisba da hukumar NAPTIP. Su ma sun turo da mataimakin darakta ɗinsu ya zo wannan guri, muna godiya a gare shi. Muna roƙo isar da godiyanmu da kyakkyawar alaƙa da muke samu tsakanin hukumar Hisba da hukumar NAPTIP. Sauran jami'ai gabaki ɗaya da muke aiki tsakaninmu da su, muna godiya. Kwamandojin Hisba na ƙananan hukumomi 44, muna addu'ar Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya tsare hanya, Allah ya kai ku gida lafiya. Babban kwamanda, Allah ya taya ka riƙon wannan mukami da aka yi maka, Allah ya ƙara kawo ɗaukaka, Allah ya ƙara kawo daraja, Allah Ubangiji ya ƙara tsarewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Allahu Akbar. ‘Yan uwa, Allah ya saka muku da alheri. Kusan taro ya zo ƙarshe, don abin da ake buƙata an yi, muna fata Allah ya jagora. Za mu gayyaci, muna dab da rufe wannan taro sai ga Profesa, shugaban jami'ar Dutsen Ma na da, ya zo da kansa bayan ya turo sako. Muna fata Allah ya saka masa da alheri. Akwai ɗalibai na malam ƙarƙashin jagorancin Malam Zangina, su ma muna addu'a Allah ya saka musu da alheri. Dukkanin kowa da kowa, har da su jami'u, to muna godiya, Allah ya saka da alheri, da shi da mataimakinsa, Allah ya saka da alheri. Malam Wasiu, sai ka yi mana wannan taro da addu'a.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mun gode, Allah ya saka alheri. Akwai hoto da manyan.